Shin ranka daɗe, ya kake jin wannan al'amari a ranka? Kuma idan har Allah ya sa wannan kwalliya ta biya kuɗin sabulu, wane kira za ka yi ga su 'yan kasuwar da za su amfana da wannan rance na gwamnatin jiha na su yi amfani da shi a hukumance? Muna jin ka kai tsaye.
Na farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan taro da kuma aka watsi lafiya.
Na'am. Na'am.
Bayan haka, shi tallafa ma ɗan kasuwa wajibi ne. Saboda bai da wani alfahari shi ɗan kasuwa in ba gwamnati ba.
Na'am.
Kuma a kodayaushe na san ƙudurin mai girma gwamna ƙuduri ne mai kyau na ya zai taimaki 'yan kasuwa.
Na'am.
Da kuma wannan yaro da ya ɗauko ya ba kwamishina na ma'aikatar masana'antu, ya kawo shi ne domin diba cancanta ce da kuma abin da ya iya taimaka ma 'yan kasuwa.
Ciniki.
Wannan abu abun farin cikin mu ne da waɗannan alheri da zai kawo zuwa ga 'yan kasuwa, kuma abun alfaharin mu ne. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya cika. Sannan ina kira da su da za su samu wannan su riƙe amana, domin in sun samu sun mayar, su ma wasu za su samu insha Allah.
To a na san cewa ku kamfanoni da kuke sarrafa kayayyakin abinci da hukumar ko kuma hukumar inganta ko kuma tabbatar da ingancin abinci ta ƙasa, wato NAFDAC, ta ba ku izinin ku yi a jihar Zamfara. Na san ba za ku rasa ƙalubale da kuke fuskanta ga gwamnati ba nan da can.
Ai ba mu da wani ƙalubale illa gwamnati ko da yaushe tana ba mu goyon baya kuma tana ba mu haɗin kai. A ko da yaushe fatan ta mu ci gaba.
To ranka ya daɗe.
Kuma kamar hukuma da
Tsinci kansu na su ci gaba da haƙuri domin ganin cewa a hankali tun da Allah ya kawo kwamishinan da zai iya da kuma ku kanku da shi gwamna Muhammad Matawalle da yake kishin tallafa ma 'yan kasuwa, tun da 'yan kasuwan nan jiya da duk muka zagaya cewa ba su taɓa ganin irin wannan kwamishina ya saka kafar shi a kasuwa ya ga masu ƙaramin jari har a yi musu alƙawarin za a tallafa musu, sai da Allah ya sa ka karkato hankalin ita gwamnati aka shiga cikin waɗannan kasuwanni.
Ai wannan duk abin da kaga mun yi da ni da su duk kuduri ne na mai girma gwamna. Mun san kudurin shi ne. Mun san abin da yake so. Kuma shi yasa muka shirya da haka.
Na'am. Na'am. To akwai mai tambaya.
To ranka ya daɗe, bisa kasancewa a kamfanin ka za mu iya cewa a faɗin jihar Zamfara za mu iya cewa babu wani kamfani da yake da yawan ma'aikata irin naka. To me za ka ba matasa shawarori bisa ga irin kowa ya tashi ya nemi nashi na kanshi dai ya zama cimakwance? Kamar yanzu kai ba gwamnati ba, amma ga shi ka samar da aikin da ba a taɓa tunani ba. Wani kira za ka yi ga matasa?
To ina kira ga matasa su tashi tsaye, da kasuwanci, da 'yan boko, da 'yan kasuwa, kowa ya dawo mu kasuwa. Kuma ina tabbatar ma wannan buri ne na mai girma gwamna. Na sani yana da ƙudurin kawo manyan kamfanuka da za su zo su kawo ci gaba ga gari. Kuma ba daɗewa insha Allah za ka su. Kuma gwamnati, na san gwamnatin Muhammadu Dole tana da ƙuduri na taimaka ma 'yan kasuwa, musamman masu son harkar sarrafa abubuwa kamar harkar kamfanuka haka.
Da ƙarshe, mai saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
Na wasu wata alheri, su gaba da biyayya kuma su gaba da gwamnati addu'a. Ubangiji Allah zama da mu lafiya.
To madalla ranka daɗe, muna godiya. Za mu haɗa da wancan da muka yi na jiya da wannan kuma insha Allah mu gabatar a gidajen jaridunmu. Mun ji shi bari.